الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai tarin albarka, shiri da wannan tasha ta Afirka TV take gabatarwa, kuma shiri wanda yake tattaunawa akan garkuwar musulmi. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, idan ba za ku manta ba, mun gabatar da wani shiri a lokacin da ya gabata, wanda shirin ya taɓo irin wato muhimmancin addu'a a wajen annabawan Allah da manzannin Allah, a inda muka ɗauko misalai ɗaya bayan ɗaya tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Yunus, Annabi Yaqub, har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Kuma duka muka ba da misalai na irin yadda suke ba addu'a kulawa da irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu addu'o'insu. Don haka yan uwa musulmi, wannan ya nuna cewa addu'a tana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. To yan uwa musulmi, ya kamata mu fahimci cewa addu'o'i, akwai addu'o'in da Allah maɗaukin sarki ya fi karɓawa. Daga cikinsu akwai addu'ar musulmi ga ɗan uwan shi musulmi, wani lokaci ma ba tare da ya san yana mashi addu'a ba, saboda ƙauna ta imani da tarayya ta musulunci. Sannan akwai addu'ar wanda aka zalunta, sannan akwai addu'ar iyaye ga ɗansu, sannan akwai addu'ar wato ainihin ‘ya'ya, ko ka ce ‘ya'ya ga ainihin iyayensu. Sannan akwai addu'ar matafi wanda yake cikin halin tafiya, addu'ar mai azumi gaba ɗaya a kowane lokaci ana Allah yana karɓarta. Sannan addu'ar mai azumi musamman lokacin buɗe baki. Sannan addu'ar shugaba wanda yake adali, ya kamata duk shugaba mai adalci ya san addu'ar shi tana daga cikin addu'o'in da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓa. Sannan addu'ar ɗa na ƙwarai ga iyayen shi. Sannan addu'ar wanda ya tashi daga bacci, musamman idan ya yi addu'a da abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Addu'ar wanda ke cikin halin tsananin buƙata, wanda ake ce ma al-muttar, wanda Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Sannan na gaba shine addu'ar wanda ya kwana yana mai tsarki, wato yana cikin tsarki, kamar mutum ya yi alwala lokacin da zai kwanta. To ita wannan alwalar, wato idan mutum ya kwana a tattare da ita, to ana fatan ya zama idan ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓa. Sannan mutum ya yi addu'a bayan ya yi addu'a da addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan addu'a ta wanda musiba ta same shi, to idan ya addu'a da abin da Allah maɗaukin sarki ya ce a yi kiran Allah da shi, musamman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har zuwa ƙarshe, Allah zai karɓa. Sannan addu'ar wato ainihin wanda ya kira Allah da sunan Allah mafi girma. Sannan addu'ar wato ɗa mai tsananin biyayya ga iyayen shi, ba wai bayan ya addu'ar ga iyayen shi kamar yadda muka ambata, sannan shi ɗin yana mai tsananin biyayya ne ga iyayen shi, to idan yana addu'a Allah maɗaukin sarki yana karɓa wannan addu'a. Sannan addu'ar wanda yake cikin halin aikin haji, wanda yake cikin halin umra, wanda ke cikin halin yaƙi, wanda ke cikin halin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da yawa. Sannan addu'ar wato wanda ya zama Allah yana son shi kuma Allah yana yarda da ayyukan shi. Kaga sai mutum ya tafa fituka ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi cikin waɗanda Ubangiji ta'ala zai karɓa masa addu'a. Da haka ‘yan uwa musulmi, ashe wannan bayanan da muka gabatar a waɗannan darussa namu na daban-daban.
Za su kai mu zuwa ga wani abu mai matuƙar muhimmanci, cewa ashe bayi gaba ɗaya suna da talautuwa da tsananin buƙatuwa zuwa ga Allah maɗaukin sarki ya biya musu buƙata. Shi yasa Allah da kanshi ya ce, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Ku gaba ɗaya talakawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a wani wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi kudusi da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ku bayina, ya ce dukkan ku matalauta ne sai wanda na wadatar da shi. Wato dukkan ku kuna cikin halin yunwa, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Yace ya ku bayina, gaba ɗayan ku kuna cikin yunwa sai wanda na ciyar da shi, dan haka ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ku bayina, dukkan ku matsaraita ne, ba ku da tufafi sai wanda na tufatar da shi, don haka ku nemi tufafi daga wajena in tufatar da ku. Ya ku bayina, kuna laifi dare da rana, ni kuma ina gafarta zunubai, in ji Allah, da haka ku nemi gafarata in gafarta muku. Ya ku bayina, ba ku iya cutar da ni, wato ba ku da yadda za ku kai zuwa ga cutar da ni balle ku cutar da ni. Sannan ba ku iya kaiwa zuwa ga amfanar da ni balle ku amfanar da ni. Sannan ya ku bayina, wato da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku sun kasance a kan wani mataki na mafi jin tsoron Allah daga cikin bayi gaba ɗaya, to wannan ba zai mun amfanin komai ba, ba zai ƙara mun komai a cikin mulki na ba. Ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za ku zama kun fi kowa, wato kuna akan wani mataki na wanda ya fi kowa fajirci da saɓan Allah a ban ƙasa, Allah maɗaukin sarki ya ce wannan ba zai rage min komai a cikin mulki na ba. Allah ya ce ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su tsaya a wani bagire guda ɗaya, kuma kowa ya roƙe ni buƙatar shi, sannan kowa in ba shi abin da ya roƙa, ya ce wannan ba zai rage komai a cikin abin da ke wajena ba, sai gwargwadon idan da in an tsoma kan allura a cikin ruwan teku to zai rage wani abu, to kuma za ku rage wani abu a cikin abin da ke wajena. Abin da ake nufi cewa babu yadda za a yi rage komai daga cikin al'amarin abin da ke wajen Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake mallaka. Wannan hadisi har zuwa ƙarshen ku, wato har zuwa ƙarshen shi, yana nuni zuwa ga cewa dukkan mu a matsayin bayi, idan da za mu gabatar da buƙatunmu gaba ɗayansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah yana da abin da zai ba kowa. Babu yanda za a wayi gari a ce taskar Allah ta ƙare. Saɓanin duk wani shugaba a duniyan nan da zai ba 'yan ƙasar shi duk abin da suke buƙata, kowa ya lissafa abin da yake buƙata, iya ƙarshen abin da kake buƙata a baka, ba a rage komai ba, to da ƙasar ta talauci. Kai ba za ma a samu abin da za a ba kowa ɗin ba, balle a yi maganar talaucewar. Kafin ma a ba wani adadi mai yawa, talauci ya riga ya kama wannan ƙasa. Wannan ya nuna arziki gaba ɗaya hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Don haka idan mutum na son ya samu arziki, ya roƙe shi wajen Allah. Yan uwa musulmi, abu na ƙarshe wanda ya kamata mu tattauna sannan mu shiga kai tsaye zuwa ga ambata addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman na awa 24 ko kuma zikirori a halaye daban-daban. To ya kamata mu san cewa idan mutum zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala buƙatu, to yana da dama ya roƙi Allah dukkan wani alkhairi na duniya da na lahira. Ma akwai wasu ababe da malamai suka ce yana da kyau mutum ya ba su kulawa ƙwarai da gaske, waɗanda za su yi mai maganin kuma sauran matsaloli da suka dame shi. Na farko shine mafi muhimmancin abin da ya kamata ka roƙi Allah idan Allah ya ce roƙanni, tunda kuma ya ce ka roƙe shi, ud'uni astajib lakum, sai ka roƙi Allah shiriya. Ita ce mafi tsadar abin da Allah zai baka a wannan duniya. Na biyu shine gafarar zunubai. Shi ma abu ne wanda yake mafi muhimmanci, a waye gari Allah ya gafarta maka zunubanka.
Na uku shine ka roƙi Allah aljanna, ka kuma roƙi Allah ya tsare ka daga azabar wuta. A kowane lokaci ka zama harshen ka ya saba da wannan, kana cikin alkhairi mai yawa. Abu na biyar, ka roƙi Allah ya tabbatar da kai akan wannan addini, sannan Allah ya maka kyakkyawan ƙarshe in ka zo barin wannan duniya mai haɗari. Shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci. Abu na shida, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala dawwaman ni'ima, sannan ka nemi tsarin Allah daga gushewarta. Allahu akbar! Ni'imar ilimi, ni'imar imani, ni'imar lafiya, ni'imar arziki, ni'imar zaman lafiya karan kanshi. To ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wannan ni'ima ta tabbata. Wallahi duk ranar da wata ni'ima ta goce maka daga cikin ni'imomin Allah, a lokacin za ka gane ashe ni'imar Allah tana da ainihin tasiri, saboda mutane da yawa ba sa lura da ni'imomin Allah. Bawa bai iya ko numfashi ƙwara ɗaya a rayuwar duniya face yana ƙarƙashin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah maɗaukin sarki ya riga ya ce mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da za ku ce ku ƙididdige ni'imomin Allah, ba ku iya ƙididdige su. Da haka mu roƙi Allah tabbatar ni'ima, sannan mu nemi tsarin Allah daga gushewar ni'ima. Allah ka tabbatar mana da dangin ni'imominka, ka kuma kare mu daga gushewar dangin ni'imominka a cikin rayuwarmu ta duniya da kuma ta lahira. Abu na bakwai shine kullum ka riƙa roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga bala'o'i da musibu waɗanda suke samun ɗan adam a cikin wannan duniya. Wani lokaci musiba na zuwa ta tafiyar da imani, wani lokaci musiba na zuwa ta tafiyar da wato addini, wani lokaci musiba na zuwa ta samu ɗan adam a wayi gari ya kasa samun kanshi cikin kwanciyar hankalin da har ma zai tsaya ya kula da shi wane ne. Ka je ka tambayi duk waɗanda suka samu kansu a cikin halin ƙaƙa suka yi, waɗanda suke wuraren da ake fama da rashin zaman lafiya, ka tambaye su, wai yaya kuka tsinci kawunanku? Wallahi in suna baka labari sai hawaye sun zuba a wato idanuwanka, wanda wannan zai nuna maka cewa bayi suna da buƙatar kulawa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma akwai buƙatar su ɗauki matakai sosai wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato biya musu buƙatunsu na yau da kullum. Da haka yan uwa musulmi, waɗannan ababen da muka ambata waɗanda suke da alaƙa da wato ababen da ya fi dacewa bawa ya roƙi Allah, zan maimaita su don mu riƙe saboda muhimmancin su. Roƙon Allah shiriya, gafara, aljanna da tsari daga wuta, sannan neman afuwar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan duniya, sannan tabbata akan addinin Allah, tabbatar ni'ima da neman tsarin gushewarta, sannan kuma Allah ya tsare mu daga dukkan bala'o'i. Lokacin wannan shiri ya ƙare, yan uwa musulmi, za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, kuma da izinin Allah shiri na gaba za mu fara kai tsaye zuwa ga ambata zikirori na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rayuwar yau da kullum. Mu haɗu da ku a shiri na gaba insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.